Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya, na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu, ina gudu, ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta bi.
Kishi wanda Hausawa suke kira suna kumallon mata, wanda kusan kowace mace tana ɗauke da nau'in nata kishi, yayin da wasu nasu yake da sauƙi-sauƙi, wasu kuma akan kira su da masu zahin kishi. Wannan baiwar Allah kishiyarta ce ta yi mata haka, wadda bayan ta zuba mata ruwan zahi a dukkan jikinta a lokacin da suna cin abinci, kuma ta bi ta da icce tana ta bugunta domin ganin ta kashe ta. Wanda bayan yin wannan abu kuma mijinta ya haɗo ta da naira 3,000 tun daga garin Abuja har zuwa garin Gusau na jihar Zamfara. Ga dai cikakken yadda mun ka zanta da wannan baiwar Allah a lokacin da ta kawo kanta a ofishin hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta bayyana dalla-dalla irin yadda an kai mata wannan aika-aika. Haka zalika mun zauna mun zanta da ɗaya daga cikin uwayen yarinyar, ma'ana ƙaunar mahaifiyarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan zantawa da ita ne mun kuma zanta da shi shugaban wannan ƙungiya a jihar Zamfara, inda ya bayyana mana cewa su kan za su tashi tsaye ne domin tabbatar da cewa sun ceto wannan baiwar Allah ta hanyar ƙwato mata 'yancinta, musamman ga ita wannan abokiyar zamanta da ta mata wannan aika-aikar. Haka zalika za su tabbatar da cewa sun jawo mijinta shi ma ya ɗanɗana kuɗa ta ganin cewa matakin ma da ɗauka na turo ta tun daga garin Abuja zuwa kaiwa garin Gusau da naira 3,000 abu ne wanda ya nuna cewa akwai rashin hankali a cikinsa. Ga dai cikakkiyar zantawarmu ta kasance tare da su a ofishin wannan hukuma da ke Gusau ta jihar Zamfara. Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya, na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu, ina gudu, ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Ke ne kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin ku yake?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sa min, an ka wanke, an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai, sai da kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu.
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan ya?
A'a, mun taho jiya ƙaunar innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abun da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai yi ne ɗaukar mataki ba, da ce dan da ita dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To me kin ka mata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowa?
Asali yara. Ita tana da yarai biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda. To.
Sai babbar ɗiyarta sai ta ce ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan, ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan, wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Duk ko da yaushe aka baki hanawa. Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Ita ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sai ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a ya bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya, bai da mutunci, bai da hillanci. Ai kwacin tana jira da ni. Ni ko sun ce to tun kina jira da ni, da ni da ke ya muna hada ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun kai dambe don mai ɗauka girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na har kulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu, uwar mai gida mu, sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta hago mu ci ma gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan nan wasu mutane maƙotan mu suna nan, sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha, sun ka ce mun bari, mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallar mangariba, daga nan ina zaune muna cin abinci. Na ci ɗaya, na ci biyu, na uku na ta in kai baka. Sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗauka wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga nan sai ta cinjimi tukunya inda murhu gaba ɗaya, sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da kwanta ina da gajiyar na ɗeba zai na yi jiwa ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga nan sai ta ɗauki ice ta biyun da gudu. Ta ce tunda ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu ya mata nasiha wa an bani waya yana min magana. To sai ta ce ai ta ji na ce ma yayan mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na, ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki, sai na kira mai gida mun ce taho ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min. Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta. Tana gudu, tana gudu, bai cin mata ba, sai da ya ci mata ya riƙe ta. Ya ce misa kika buga mata icce tunda an yi jiya, ki buga mata icce yau ga kai? Ta ce ai tunda ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni.
Bayan ta maki wannan abun kuma ta sa icce?
Bancin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko icce ta biyo ni ɗaki ta buga min icce.
Lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwance da hijabi, ina cikin ɗaki kwance kuma sannan shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga min ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da icce dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu. Saboda yana gudun babbe nan da rana ni ina cikin ɗaki kwance ta zo ta iya ƙarasa ni. Ka ji an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, mu kuke so ta su maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, me kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so
a taimake ni.
Mi a sunanki?
Sunana Hauwa Aliyu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Da mamarta da ni uwa ɗaya uba ɗaya.
Kenan ke ƙaunar mamarta ce?
Eh.
Kun ga abin da an kama wannan baiwa Allah.
Ta iske ni jiya ƙarfe 11 na dare daga Abuja, mijinta ya turo ta ya ce ta je ta nemi magani sai ta warke ta dawo.
Ganin cewa nan wurin ya zo wurinku ya aure ta.
Eh.
Da ya turo muku ita.
Eh.
Shin ya zo shi ya zo ya kawo ta ko ku turo ta yi?
A ya dai turo ta ne da goyonta.
To da wacce irin kalar ɗawainiya ya turo ta?
Babu komai sai kuɗin mota da ya bata 3,000.
Daga Abuja zuwa naira 3,000?
Eh, hakan ya baka ta da shi.
To dama shi bai da ƙarfi ne ko kuma ku kun yi shi ƙarfi?
Ɗan kasuwa ne, saboda yana sana'a kasuwancin kaji ya kai.
Ok, to masha Allah. To ya kun ka ji da ya muku haka?
Ba mu ji daɗi ba. Dan duk uwar da za ta iske yarta haka ba za ta ji daɗi ba.
To da kun ka zo nan wurin wannan hukuma, me kuke so a muku?
Mun ga hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ce kuma tana ɗawainiya da mutane, shi yasa kawai ni ce to mu zo nan ta taimaka mata, ta tallafa mata, ta shiga cikin al'amarin.
To masha Allah, muna godiya. A masu kallon mu, hali yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders and Advocacy Center. Da farko za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Assalamu alaikum. Na farko suna na dai Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani dan Sula Mastajan yau, Coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga gaba Allah da muka ga amma dan kanan kashi ta kawo koki a wannan wuri, ya kun ka ga abun?
To, wannan aiki gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan yunkurin kisa ne, kanin kisa. Kusan da ta samu sa'a ta dai, ina ganin so ta yi ta kashe ta, kuma abun bai yi daidai ba, kana bai dace ba. Duk da kasancewa abun ya faru ne a ainihin garin Abuja, ba a jihar Zamfara ba, kuma insha Allah za mu yi tattaki daga Zamfara zuwa Abuja insha Allah don ɗaukan matakin da ya dace na shari'a.
Irin waɗannan abubuwa, ko ana kama ku irin waɗannan abubuwa masu tada hankali irin haka?
Ba su da iyaka a gaban wannan ofis. Sai dai abin da zan ce, mutanen jihar Zamfara ya kamata su kalla kuma su kalla dukkan abubuwan da muka yi na alherai ne muke yi, ba na sharri ba, kuma sun yawa. Yau duk wanda ke abun alheri yana iya yin wanda ba na alherin ba, don ɗan adam yan adam muke. Sadda an ka samu akasin haka, ya kamata a yi muna uzuri. Sadda an ga kasancewa kuma, ya kamata a yaba a gode.
Yanzu ita wannan baiwa Allah, wani ya kunka da ya ji shi kai ne mijin, ganin cewa ba shi ya ɗauko ta ba ya kawo ta a garin Gusau, ganin cewa na ya aure ta?
Wannan sai mu ɗauki cewa bai da hankali, kamar yana taɓin hankali. Duk wanda mata na biyu za su yi haka har ya ɗauko wata ya kawo haushiwa, ya zai iya ganewa tana kawo Zamfara da rayuwarta? Abin tabbaci kana bai haɗa ta da kowa ba. Kuma ina ganin shi kai ne ya kamata ya fuskanci hukunci, saboda akwai sakaci. Ko da ba mu kama shi laihin aikata abun ba, akwai laihi na sakaci. Za mu kama shi laihin sakaci. Kuma insha Allah gobe goben nan za mu yi kwamiti mu tashi tun daga nan Zamfara har zuwa Abuja, kasancewa jurisdiction, hurumin abin inda ya faru Abuja ne, don ɗaukar matakin da ya dace na shari'a tare da 'yan sanda, a kai ta asibiti, kana mu ci gaba da kula, a ci gaba da bincike har ya zuwa kotu, har ya zuwa neman diyat hakkin wannan baiwar Allah, saboda ko ta warke yau, jikinta ba zai koma daidai ba, fata ta ba za ta koma daidai ba. Kaga an nakasa ta. Saboda ka dole ne mu neman mata diya in Allah yarda. Kana muna kira ga ainihin masu kuɗin jihar Zamfara da ainihin ta kanta gwamnatin jihar Zamfara kan cokam, wannan hakki ya rataya akan mutane, ba akan mu kaɗai ba, akan masu kuɗi, akan gwamnatota. Ya kamata su kula, su shigo, su ƙara ba mu gudunmuwa da ƙarfin gwiwa da kuma yabawa, tuta yabo da lambar girma a jihar Zamfara, don mu ci gaba da bibiyar kadin haƙoƙan marasa galihu a jihar Zamfara, wanda yake dama muna nan muna yi, da an sani da ba a sani ba, da an kula da ba a kula, muna nan muna yi. Dama ba mu jiran a kula, amma muna buƙata a kula. Duk wanda ya abun ayaba yana son ayaba, duk wanda ya abun a kula yana da buƙata a kula. Duk gwamnatocin da sun ka shuɗe, babu wata gwamnati taɓa kula da abin da muka yi. To muna kira ga wannan gwamnati ta zo ta kula ta gani, don abun alheri suka kai 100 ba ce kala ba, amma in abu ne mara kyau kai, kowa zai ca. To wannan aiki na alheri ne muka yi. Muna neman goyon bayan jama'ar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara da masu kuɗin jihar Zamfara, kai har talakawan jihar Zamfara. Duk da goyon bayan talakawa yana nan muna samun koyaushe. Wannan hakkin ta mun shirya na yin Allah yadda.
Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.